Da ni muka je ganin Shema. Me ya kai mu? An ba kamfani na baiwa dukkan jihohin Arewa kwamfuta, kwamfuta, kwamfuta a secondary school masu yawa. Daga cikin secondary school ɗin akwai na garin Katsina. Sai aka ce mana duk jihar da muka je, in za mu ba da kwamfuta ɗin nan, lalle mu samu gwamna mai masa bayani, don ba kwamfuta ba ce kaɗai za a ba da computers, za a gina ɗakunan da za a sa ma kwamfuta, ko kuma za a gyara wanda suke a cikin makaranta, za a ba da kujeri, za a ba da tebura, za a ba da janareta. Aka ce duk jihar da ka je, ka je ka samu gwamna, ka ce kamfanin ka, gwamnatin tarayya ta ba kamfanin ka, lokacin Malam Umar Musa Yar'adua ne, ta ba kamfanin ka aiki kaza na makarantu kaza, ka zo ne ka gaya ma gwamnati za ku fara aiki. Abin da kai ni kenan. Kuma ga shaidu, ban taɓa shiga gidan gwamnati ba. In kuma an ce na taɓa shiga gidan gwamnati, shi gidan gwamnatin yanzu na zamani yana da CCTV, kuma ba a ganin gwamna sai ka cika fom, kuma ba a ganin gwamna sai ka sa hannu a rajista. Ina so a kawo mani hoto na da da suna da shi da yanzu an kawo, a kawo man hoto na CCTV da shiga ta gidan gwamnati da fitowa ta, wace rana, ƙarfe nawa. In babu wannan kuma, a bani inda na sa hannu cewa na zo ganin gwamna. In babu wannan, a bani fom da na cika na ƙarshe cewa ina so in je ga gwamna.
To, Dr. Mahadi, akwai ƙungiyar Katsina Elders Forum da wata ƙungiya da ake ce ma IPAC ta Inter-Party Advisory da suka nemi ku zo ku a zauna a kan teburi a kowa a yadda za a kawo maslaha. So amma kuma mutane da yawa, matasa balle talakawa, wannan abu da ka fito kana yi sai ka ba su ƙwarin gwiwa na ganin cewa an samu yanzu wani ya shige musu gaba don fiddo gaskiya. Shin waɗannan mutane sun yi yunƙurin tuntuɓar ka? Sannan kuma idan gwamnati ta nemi ku yi sasanci a janye wannan magana, za ka amince, ganin yadda cewa talakawa su suna ganin cewa yanzu kai ne savior ɗinsu? So kuma ana samun matsaloli a Najeriya, za a ga activists sun fito sai sun ja mutane mabiya, an tahi an tahi, sai an kai gaba sai a sasanta da su, shikenan sai a
To, yadda ka karanta maganan dattawa da IPAC, ni ma haka na karanta a jarida, haka na karanta a kafofin watsa labarai na yanar gizo. Amma har ya zuwa yau ni babu wani elder da ya tunkare ni ko ya tuntuɓe ni ko ya tuntuɓi wannan ba. Babu, ba wanda ya zo. Na biyu kuma, wai idan gwamnati ta nemi a zauna, zan zauna, zan zauna mana. Yo, ai wanda bai da kuɗin sayan kayan miya shine ke tsaron zuwa kasuwa. Ai abubuwan nan ga su a murarin. Ai zama ne za a yi, in ba za a gyara ba sai kuma a ci gaba da zama. Ko in aka neme ka, eh, wane da mene mene, gashi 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 gashi, a gyara. In an saci kuɗi a maida, mun san inda aka sata, mun san waye sata. Amma bai yiwa a yi zanna ba a yi gyara ba a ce an yi sulhu. Ba a sulhu da ɓanna, ba a sulhu ana kan ɓanna. Amma zama na sulhu, ni musulmi ne, na san matsayin sulhu a musulunci, amma kuma na san a matsayin sulhu aka zo a musulunci ba a barin zalunci ci gaba da bayyana a ƙarƙashin sulhu, ba a yi.
So ranka ya daɗe, akwai masu kallon ka a matsayin cewa kana da wata buƙata, musamman ta fitowa ko takara, ko kuma kana so ka mara wani baya idan lokaci ya yi. Mutane da yawa sukan kalli wannan. Shin me za ka iya faɗa?
Ni ban san sau nawa zan ba da wannan ansa ba, amma zan ƙara maimaitawa sanda su ku ne sababbi da kuka zo wurin nan yanzu. Allah shi ne shaida, billahi tallahi, ran da duk zuciyata ta raya mani, kawai ta raya mani cewa Mahadi ka shiga siyasa, ina roƙon Allah, ya Allah, kada ka banni in kwana wannan rana. Na rantsa da girman Ubangiji, har abada, har in koma ga Allah, irin wannan dai tsinanan siyasa ta Najeriya ta yaudara ba na cikin ta wallahi. Har abada ban neman wani matsayi na zaɓe a gwamnati, har abada. Saboda in hankalinsu ya tashi ne, hankalinsu ya kwanta. Na biyu, ban da wani ɗan siyasa da nake da alaƙa da shi yanzu, ban da wani ɗan siyasa da ya isa ya sa ni in yi wannan abun. 'Yan siyasa kuna jina, babu wani ɗan siyasa a Katsina da ya isa ya sa ni in yi wannan abun. Ina yi ne saboda Ranar lahira idan Allah ya tambaye ni, don kowace ni'ima abin tambaya ce. Ina ƙara gaya muku, idan Allah ya maka ni'ima ta ilimi, sai Allah ya tambaye ka: ya wane, eh, na baka ilimi lokacin da kake duniya, ya ka gudanar da ilimin nan? In ya baka dukiya, sai ya baka, sai maka wannan tambayan. Kai ko magana ya baka dama kai magana a fahimce ka, ita ma ni'ima ce, sai ya tambaye ka. Duk abin da ya halitta na jikinka da abin da ya baka na rayuwa, sai ya tambaye ka ya kai da su. To sai ga da takardu na sata kala-kala, na cuta, na zamba, na ha'inci, na sama da ta faɗi, bayyana na takardu, sai na ɓoye, sai na kwanta kansu, sai na tene negotiating, sai aka bani kuɗi. In talakawan Katsina ba sa gani, Allah sai yana gani na. Ran lahira sai Allah tambaye ni: Mahadi, na baka dama ka samu takardu na sata, ka samu takardu na sama da faɗi, ka samu takardu na cuta, na ha'inci, na cin amana, amma ka je kai amfani takardun nan kai biyan buƙata, kai wa gane ga ka. So nake Allah tambaye Mahadi, mai kai da takardun nan? In ce ya Allah, na fallasa, ya Allah, na ilmantar, ya Allah, na haskaka, ya Allah, na kalli mutane na ce musu ana cutar su. Ya Allah, ƙarƙashin wannan nake nema ni ma yau ka shiga da ni aljannarka. Ni tawassuli nake yi da wannan abu, tawassuli nake yi da shi, kuma zan ci gaba da yi da shi. In an samu wani wanda a sanadiyar wannan fitowar tawa ya samu sauƙi ko daidai da ƙwarar zarra daga hannun gwamnati, ko an rage sata daidai da ƙwarar zarra daga wajen gwamnati, ko mutum an fita mashi da hakkinsa daidai da ƙwarar zarra a cikin gwamnati, Allah, ina tawassuli da wannan sauƙin. Allah, ne ma ka ban sauƙi duniya da lahira.
Dr. Mahadi, akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda watakila suna tunanin su shigar da ita wannan maganganun da kake a kotu a matsayin petition su submitting dangane da irin revelations ɗin da kai. Shin idan kamar wani third party yanzu ko ƙungiya suka shigar da wannan kara a kotu kafin ita gwamnati, don based on wa'annan facts ɗin da kake badawa da ke hannunka, shin za ka je kotun in an neme ka, duk da ba gwamnati ta kai ba?
Insha Allah zan je, zan je a matsayin mai ba da shaida a madadinsu.
So duk abin da suke nema?
Duk abin da suke nema, in dai sun shiga da ƙara kotu, kotu tana cewa Mahadi, na aiko maka da goron gayya a madadin ƙarar wane da wane, wajibi ne in je. Subpoena zan je. In aka ce Mahadi ba matakardu na shaida, zan ba kotu wallahi.
Ba za ka yi musu ƙauran takarda ba?
Ba ƙwauro. Duk abin da ake buƙata wanda zai tabbatar da cewa ana cuta, ana sata, ana yaudara, ana zamba, ana zagon ƙasa, ana sama da faɗi, in wanda nake da su zan bayar. Saboda haka ina ƙarfafa ma dukkan ƙungiyoyi, kuma akwai su da yawa daga garin Katsina. Ina jin ƙungiya ta fafataka 'yancin ɗan adam da ƙungiyoyin samari da ƙungiyoyin 'yan mata, jiya ma ƙungiyoyin manoma na wata jihar, na wata ƙaramar hukuma sun zo nan, zan sun kai 100. Daga farkon wannan gwagwarmayar zuwa yanzu, ƙungiyoyi daban-daban daban-daban, kowanensu na yi hoto da su, kowanensu na ɗauki lambobin wayansu, kowanensu na ɗauki sunayensu, kowanne na sarar da suka zo, kuma wani kowanne ina da jawabin da suka yi lokacin da suka zo.
So ranka ya daɗe, bayan matsala ta cin hanci da rashawa a jihar Katsina, shin ko akwai wasu matsaloli da aka gano a wannan jihar ta Katsina bayan cin hanci da rashawa?
Yau ai kamar kai maganan kamar ka je kai mutum wa'azi ne da Allah ya riƙa sallah, sai ka je ce maka ana ma hita daga musulunci. Ai daga baki inda aka ce maka hancin hanci da rashawa, ai shine Ummul aba'isin komin lalacewa gwamnati. Kamar giya ce, ita ce uwan me, uwan laifi. To cin hanci da rashawa shi su ne iya uwa da uba na laifi wanda ke karya gwamnati da karya lagon gwamnati, wanda ke karya komi, duk wani nufi, duk wata gwamnati mai kowane irin nufi mai kyau, in dai ana cin hanci da rashawa a cikinta, wallahi wani gwamnatin sai ta kunyata, kuma ba abin za ta ayyana mutane.
To yanzu menene za a iya cewa saƙon Dr. Mahadi Shehu na ƙarshe, musamman akan a wannan dambarwa da ke ci gaba da gudana?
Saƙo shine, mutanen jihar Katsina, abinda Mahadi ke faɗa ba yana faɗa ba ne saboda karin kansa.
Yana yi ne saboda ku mutanen jihar Katsina. Alkawarin da aka yi maku, wallahi tallahi an sa maku lauje ne a cikin jaka. Akwai tsananin cin hanci da sata dukiyarku wadda sa ku a cikin fatara da yunwa da kunci. Wannan kashe-kashen da ake yi a jihar Katsina suna da masaba da cin hanci da rashawa da ke akwai wanda ya katutu a gindin gwamnati. Idan da kuɗin da ake cewa ana kashewa don a kare rayuwa da dukiyarku, inda ana kashe su ta hanyar kare dukiyarku da rayuwarku, wallahi da ba haka ba. Ana zalunta ku, ba ma sai kun yi addu'a ba, amma addu'a wanda aka zalunta tsakaninsa da Allah babu shamaki. Ku yi ta addu'a cewa ya Allah, wa'anda ke mulkin mu yanzu a jihar Katsina, ya Allah, idan mulkin da suke mana suna yin shi ne akan adalci da amana da tausayi da rangwame, to ya Allah ka taimake su ci gaba yi. Idan kun masu mulkin mu yanzu a jihar Katsina, ya Allah, suna mulkanmu ne akan ha'inci da cuta da ƙarya da rufa-rufa da sama da faɗi, Allah, in ba mu san abin da suke yi ba, ya Allah, ka fi kowa sanin abin da ke bayyana, abin da ke ɓoye. Ya Allah, wa'annan bayi naka in sun fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin su. Allah ka fi ƙarfin kowa. Allah ka fi ƙarfin komi. Allah ka yi mana maganin su. Wannan mulki da ka ba su, Allah, daga cikin taskokinka ne ka ba su mulkin nan. Masu amfani da mulkin nan, Allah, suna tursasa mu, suna sata dukiyar mu, suna bari ana karkashe mu, sun ba mu cikin yunwa da fatara. Allah ka ƙwace mulkin nan daga hannunsu. Allah ka fisge mulkin nan daga hannunsu. Allah ka anshe daga hannunsu. Idan ka anshe, ka ƙwace, ka fisge, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayan ka an za su fi da adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah ka masu tsawon kwana, ka kwata mana dukiyarsu. Talaucin da suke gudu wanda ke sa suna sata dukiyarmu, Allah ka bayyana masa talauci dare da rana, safiya da maraice, ka talauta su kafin su mutu. Kuma halin da suka samu a ciki na kunci, Allah ka ɗauke mana kuncin nan ka maida a kawunansu.
Dr. Mahadi, a kafin mu karkare, akwai zaka ga shi irin wannan investigative journalism wani fanni ne na jarida wanda yana buƙatar kwarewa. So kuma a jihar Katsina dai Allah ya wadata mu da 'yan jaridu, kuma akwai masu tasowa, amma zaka ga ba su cika yin irin wannan abu da kake ba na a shiga a zakulo irin waɗannan facts ɗin da kake samu. Gashi kuma shekaru na zuwa ma, kana da wani plan ko akwai wani existing plan da kake da shi na mentoring 'yan jarida domin in by the time da ya zama na baka nan za a yi sustaining wannan irin momentum na bincike da zakulo gaskiya?
To ka san mentoring zaɓi ne. Komin ka so ka yi mentoring ɗin mutum, in bai da ka yi mentoring ɗin shi ba, za ka yi mentoring ɗin shi ba, wato ba za ka iya mai jagora ba. Ni abin nan ba sabo ba ne a wurina, na daɗe ina yi kamar yadda na gaya muku. In akwai wanda ke son mentoring, ga hanya na an taso. Duk abin nan da nake yi ina ɗora shi akan yanar gizo-gizo. Ai makaranta ce. In za ka iya koya, to ga dama nan ka samu, ga dandali nan ka samu, ga kafa nan ka samu. Ashe yana yiwuwa a samu takardun gwamnati? Yana yiwuwa mana. Ga nan ana buga takardun gwamnatin tarayya, ana buga takardun jihohi daban-daban. Su sun fi sun wuce, sun fi ƙarfin jihar Katsina ne? A'a, su ma ɗaya suke. Gwamnati gwamnati ce. Ana buga takardun local government, ana bugawa na jiha, ana bugawa na tarayya, ana bugawa. Saboda ka ba wani sabon abu ba ne ba. Iyaka ka daure, wasu abubuwan sai ka daure, sai ka cije. Akwai abin ne wata 7 ina bi. Allah, wata 7 ne ina bi, amma na daure sai da haƙata ta cimma ruwa. Ba su sukan da na zayyana muku ana bin Katsina, wanda Katsina ta ci, jihar Katsina ta ci, wallahi sai ne wata 7 ina bi in samu wannan bashi, in samu wannan bashi, in samu wannan bashi ta kafofi daban-daban, har sai na gane na samu ta kafa uku na samu labari iri ɗaya, sai in ɗauke shi a matsayin sahihi. Ta kafa uku na samu labari ɗaya, in ɗauke shi a matsayin sahihi. Haka ne kafin in tara wannan abubuwan. Ba jiya ba aka fara, ba shekarun jiya ba, bara ba, ba bara waccan ba, shekaru ya ɗauka. Shi Aikin jarida wanda ke bincike na ƙulƙu na ƙab da ƙab yana ɗaukar lokaci. Wikipedia, ya sunan WikiLeaks, shekara nawa yana tara kaya? Sai da ya tara feji miliyan ko 4 ne ya tara. Ba kwana ɗaya tara su, ba sati ɗaya ba, tsawon lokaci ya tara. Irin wannan aikin jaridan ne mutane ke gani a matsayin baran-baran a Najeriya. Ba na abin Sahara Reporters ba suna yi ba, ba abin ba sa bugawa. Sahara Reporters suna bugawa. Wani ma abin in suka bugawa sai kanka ya daure, ina suka samo shi? Shine jarida.
To a Mahdi, baka tunanin yanzu misali na ita wannan gwamnati sai a je kotu, ka shiga sun shiga, ka kawo naka facts ɗin, su ma sun kawo nasu facts ɗin. Abin da ba mu fata sai Allah ya sa gwamnati ta yi nasara.
Wallahi ba za ta yi nasara, wallahi ba za ta yi nasara ba, wallahi ba ta nasara. Ina ƙara jaddadawa, gwamnati wallahi ba za ta yi nasara ba kawai Mahadi ƙara. Kuma ina ƙalubalanta gwamnati, dan girman Allah, gwamnati jihar Katsina, in abin da ke bai muke daidai ba, dan girman Allah a kai na kotu. Ba za su yi nasara ba. Ai kotu ba hauka ba ne ba. Kotu tana amfani da mi? Da hujjoji. Wannan kalmar ta qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, duk kotun duniya take amfani da shi. In ka kai mutum ƙara, kotu za ta ce maka qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In kai kai ƙara, kotu kawai za ta ce maka qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kawo hujjojinka da kuma shaidunka. Wannan shine basis na shari'a, kowace iri shari'a, ta common law ko shari'a ta musulunci, ko ina a duniya sai ka kawo hujja. Shi yasa ni ce a kai ni ƙara, sai kotu tambaye ni kawo hujja, sai in ba da hujja.
A ƙarshe, ne future na politics a Katsina da kake hasashe nan gaba idan mutane ba su tashi sun buɗe idanunsu ba?
To, shi ka san hasashe al'amari ne na Allah, ba wanda ya san gobe sai Allah. Amma dai ni ne mutanen Katsina, jihar Katsina, wani alkawari ɗaya: in Allah ya ara man rayuwa, ya bani da lafiya, ya bani izini, ne masa alkawari, wallahi duk siyasa da za a yi, ba na da buƙatar komi a cikin siyasa, amma zan haskaka masu. Duk ɗan takarar da ya fito yana neman wani matsayi, musamman matsayi na gwamna da 'yan majalisun tarayya da na jiha da na dattawa, in Allah da duk wani labari da nake shi game da ɗan takara wanda aka tsida, zan haska masu. Zaɓi ya rage masu. In ka haska ka ce wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, suka ce a'a, mun ji mun gani, shi muke so. Mai shiga rijiya sai ka bashi da zaɓi, ko ya shiga da ƙafa ko ya shiga da ka, zaɓi na shi ne.
To, a Dr. Mahdi, a fannin tsaro na Katsina, ita gwamnatin Katsina har kusan su biyu ta zauna ta yi amnesty da su wa'innan 'yan bindiga, wanda kuma bayan an yi haka ko inda suka ce ba a yin sulhu da 'yan ta'adda masu kashe mutane. To kuma daga baya sai gwamnati ta ƙara zuwa ta yi wannan sulhu da su na zuwa na biyu. A naka shawara, ta yaya kake gani za a magance matsalar tsaro a Katsina, da kuma shin wannan sulhun da aka yi na farko da na biyun, kana da the same interest a irin wancan koko ko a na farkon da aka yi baka goyi bayan hakan ba?
To, na kalli wani bidiyo wanda aka yi zama da wakilan bandits, kuma na kalli wani bidiyo wanda aka yi zama da mutanen ƙauyuka daban-daban daban suna bayyana halin da suke ciki. Kuma ina da takardu rubutattu na game da shi wannan sulhu da amnesty da aka yi, official takardu. Kowa na da salon kamunsa da fahimta suna al'amura. Ni ba cikin gwamnati nake ba. An ce na zanne ya fi ganin kokowa. Su da ke cikin gwamnati su suka san me suke ciki, su suka san me yasa suka ɗauki matakan da suka ɗauka. Amma dai misali, Ba ka zowa kana sulhu da mutum ya zo maka da yaudara. Me nake ce mai yaudara? Akwai takardu da nake da su wanda aka rubuta mai girma gwamna cewa ana ba shi labari cewa wasu mutane sun maido bindigogi guda 19, kuma takardar su ce bindigogin toka. Shi ne rubuce: "Muna sani mai girma gwamna cewa wasu daga cikin 'yan ta'adda sun tuba, sun maido da bindigogi guda 19, bindigogin toka." Wa'annan bindigogin su ne sakataren gwamnati ya rubuta mu gwamna cewa, "Mai girma gwamna, dama ka taɓa bani biliyan 30 in biya masu ba da bindigogi da waɗanda suka tuba. Wa'annan kuɗin sun ƙare, ina so ka ƙara mana miliyan 20 don a biya waɗanda suka maido bindigogin nan." Bindigogin toka ne guda 19, an ba shi miliyan 20. Ka kaddara cewa kila bai riƙe komi ba, ya ba kowane miliyan ɗaya ɗaya. Nawa ake sai da bindigar toka? Ban san kuɗinta ba, amma na tabbata har ga Allah ba ta wuce 30,000 ba. Sai mutum ya kawo ta, sai ka bashi miliyan 1. Kuɗi mai ka bashi? Ka bashi kuɗi AK-47, Alhaji. Ba a sulhu da irin wannan tunanin, ba a yi. Kuma ba ka ɗauka dukiyar mutane ta tsaro kai mata irin kisa wanda kake so da sunan tsaro. Wannan ina magana ce coded. Na fara sakin takardu irin wanda sakataren gwamnati ke roye ma gwamna, kuma gwamna saboda yadda ya ɗauki hannunsa ya rubuta cewa na amince na ce a saya, na amince na ce a baka kuɗi, na amince an ce a saka ma kuɗi. Ba a yi shi. Idan aka samu irin halin da ake ciki na garin Katsina, zama ake a nemi mutane. Ai akwai ƙungiyar ritaya na manya-manyan sojoji da 'yan sanda da SSS na Katsina, sun yi wata 5 suna bin diddigin ya za a kawo ƙarshen wannan tashin hankali da kashe kashe Katsina. Suka rubuta report ɗinsu manya-manya. Akwai generals ciki, akwai former DGs na SSS, akwai kuma wanda suka director SSS, akwai 'yan civil defense, akwai manya-manyan 'yan sanda. Suka ɓata lokutansu, suka zauna, suka yi study, suka je wurare, suka bincike, suka ba gwamnati rahoto. Har yau, har yau ba abin da aka. Ina da report ɗin, ina da shi. Shawarar da suka bayar da an bi, wala da ba haka ba. Har yau ba abin da aka yi. Saboda gobe in ka ce ku zo ƙara zama, wallahi ba za su zo na ba. Ba a cin nasarar ta'addanci sai an tabbata duk wanda ke da hannu, wanda ke da miyau, wanda ke da ruwa da tsaki a ciki, sai an taɓe shi. Matsala ce ta tsaro, kuma muna da jami'an tsaro wanda suka yi ritaya masu experience manya-manya, su ya kamata farko a fara tuntuɓa. Amma ka ɗauki harkar tsaro gaba ɗayanta 100% ka ɗora ta akan ofis ɗin sakataren gwamnati, sai dai gobe ya zaru wannan, jibi ya zaru wannan, gata ya anshi wannan makudan kuɗi. Kuma kullum abin mamaki, yawan kuɗin da ake ansa suna ƙaruwa, yawan kashe mutane ya ƙaruwa. Abin mamaki kenan, saboda shi ba expert na security ba, abin da ya da hanyar harkar security ba, a yi training shi a matsayin security ba. Akwai 'yan security, su ya kamata su yi harkar nan, su ba da shawara, a sa musu ido. Kusan duk wanda ke aikin security yanzu aka Katsina, ko soja, ko ɗan sanda, ko civil defense, ko SSS, ko air force, wallahi akwai wanda ya ritaya a Katsina, ogansa ne, ogansa ne, oganninsu ne. To ba a saka a cikin harkar nan ko ɗaya ba. An kwashe su gaba ɗaya, ba hannunsu a ciki. Su kuma sun koma gefe sun sa ido, sun ce kare ana biki a gidanku? Ya ce a'a, sai mun gani a ƙasa. Bari mu ga za a horar harkokin matsalar tsaro ta Katsina ba tare da an sanya wannan jami'an tsaro wanda in Katsina ne ba. Bari mu gani.
Mahadi, wani suna tunani community policing in aka kirkire shi kila zai taimaka wurin kawo ƙarshen matsalar.
Ni ba ma community policing nake nema a yi ba. 'Yan sandan jiha, kowace jiha ta 'yan sandanta. Kuma wallahi in ba a yi yau ba.
Insha Allah ko bayan ranmu za a yi wannan abu. Ba ka ɗauko mutumin Bayelsa ko mutumin Delta ko mutumin Lagos ka kawo shi ka ce ya taimaka maka akan maganan harkar tsaro a Katsina. Sai ya shekara 40 bai gama sanin cikin garin Katsina bare ƙauyukan Katsina. Sai ya shekara 40, sai ya shekara 40 bai san Katsina ba, bare ya taimaka maka Katsina wajen harkar tsaro. Saboda ka ni ba magana community police nake ba, ina maganan kowace jiha ta 'yan sandanta. In dai ana son a rage wannan ta'addancin da kashe-kashe da sace-sace da ake yi na mutane. Amma maganar national police ni bai yarda da shi ba, wallahi ban yarda da shi ba, bai mana ba, kun bai taka mana wata rawa ta a zo a gani ba. Kowace jiha ta ɗan sandanta. Na'am.
So a kwanakin baya gwamnan jihar Katsina ya fito ya ba wa 'yan jihar Katsinawa haƙuri akan irin gazawar da ya yi. Ba ka ganin kamar wannan namijin ƙoƙari ne da ya faɗi gaskiya maimakon a ci gaba da yaudarar 'yan jihar?
Yanzu idan ka ce ka gaza, sai ka dawo gida sai ka ce matarka wallahi ba dai abinci, sai riƙe haƙuri, kuma gidan haya ma an ba mu notice an ce gobe mu tashi, kuma wallahi yara ba su iya zuwa makaranta ko islamiyya. Me kake so gaya mata? Ki tafi gidanku a biya gagare ni ba ni iyawa. Ba magana yaudara a ciki. In ka fito a matsayinka na shugaba ka ce wallahi ina jin kunyar ku, ban iya kallon fuskar ku, na kasa kare maku dukiyarku da rayukanku. A matsayinka na shugaba daga wannan kamata a ce ma har ka riga ka kwaso kayan ka zaka bar gidan gwamnati. A Najeriya nake ba a wannan, a wasu ƙasashe inda aka ci gaba akwai ɗan majalisar da minti 5 ya latti a London, minti 5 ana zaman majalisa, kuma ba laifin shi ba ne ba, an samu delay ne na train, yana shiga bayan minti 5 an riga an kawo wani abu wanda shafi mazaɓarsa. Wallahi resigning ne. Aka buga, aka buga, ce a ai ya ji kunya wallahi, kuma ya yi resigning daga yau. Aka buga, aka buga, ya ce a ai sai da wani jikon kuma. Wanda suka san daraja alkawari kenan, suka san daraja mutane, suka san daraja amana. Na'am.
To a Dr. Mahadi, akwai wani ɗan jarida shi ma wanda sun taɓa yin haka, ana ce mai Jafar Jafar, wanda ya faru a Kano tsakanin shi da Ganduje, da yake sakin bidiyoyi na wanda ya nuna Yawwa.
cin hanci da rashawa.
So gwamnatin Kano sai ta yi wuf ta yi amfani da court injunction na cewa kada a bari a ƙara sakin waɗannan bidiyoyin ganin sahihancin bidiyon. Shin baka tunanin gwamnatin Katsina kai ma za su iya ma wannan yunkurin na ga cewa an samu court injunction?
Muna jira.
Don kada ka ƙara sakin waɗansu.
Muna jira sai an kawo court injunction. Ai ba haka ake ba da court injunction ba. In ka je neman court injunction aka baka, za ka yi appeal against the injunction. Kuma ai sai ka ba da bayyanannun hujjoji. Ka je ka ce ma gwamnati da ce Mahadi ya daina sakin takardun gwamnati ne, sai kotu tambaye ka, tsoro kake a saki takardun gwamnati? Menene laifin sakin takardun gwamnati? Ai misali yanzu ka ɗauki jihar Kaduna, ka tafi a website dandalin gizo-gizon jihar Kaduna, budget ɗin jihar Kaduna na kowace shekara yana nan kowa ya gani. Budget ɗin gwamnati na local government yana nan kowa ya gani. Kwangiloli da za a buga suna nan, kowa za a buga ma cikin shekarar nan gaba ɗaya daga January zuwa Disamba ga kwangilolin da za a yi, ga ma'aikatan da za a yi su. Kuɗin da ake samu na shiga na jihar Kaduna yana nan online. Kuɗin da ake ansowa na Abuja fake FAC yana nan online na jihar Kaduna. Da jihar Kaduna da jihar Lagos da Abuja da wasu jihohi duk sun sanya abin da ya shafi gwamnati gaba ɗaya yana nan akan intanet. Kuma in kana neman bayani za ka je a baka. Ai wannan rufa-rufan takardun gwamnati wallahi ba sirri ba ne ba. Ba wata doka da ce wai takardar gwamnatin jihar Kaduna sirri ce, babu. Saboda ka a gaya min wace doka ce na sa'a mawa wajen bayyana takardun gwamnati, babu. So in ma sun je gwamnati ga su can warwas a ƙasa, warwas a ƙasa, kuma a kwatanta a je.
Kamar shi na Jafar sun ce yana so ya inciting nan against ita gwamnati har zuka mutane, wanda kuma maybe can lead to.
To ni ban taɓa cewa mutanen jihar Katsina ga labari na ba ku da hankali ba. Cewa ne na haskaka muku, na kuma faɗaɗa muku tunaninku. Me za su yi can masu zaɓi ya rage masu.